Diwani na huɗu a cikin kuma za mu tashi muna cikin harful ba'i. Diwani na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cikin yaban shugaba alaihi salatu wassalam. To mu je.
لعلي أرى ما قد أجبت مؤيدا.
Na'am, bi fadl karimin dunahu kullu murzili. Shau ya ce Allah isa in ga wato abin da nake so ya zamo mu'ayyadan abin ƙarfafawa. Bi fadl karim ya ce da fadala ta wanda yake karimi, wanda yake fadala karimi shine Allah.
دونه كل
Ya zama koma bayansa, ya zama dukkanin wata baiwa tana koma bayansa.
لعلي أرى أعداء ديني تفرقوا.
Ya ce Allah isa in ga a ada addini, maƙiya addini na tafarraku sun rarrabu, kansu duk ya rarrabu. Allah isa in ga haka, in ji Maulana Shehu Ibrahim.
وصاروا جميعا تحت
Ya ce gabaki ɗayansu su zamo ta hata hajarin muzallali, suna ƙarƙashin wani dutse wanda yake abin ƙasƙantarwa. Ma'ana Allah isa in ga a ada'u dini, maƙiya addini da'iman su ne makaskanta. Yawwa, shine kaga addu'a kullun, addu'a da muke, Allahumma ahlik a'da addini, Allahumma ahlik a'da addini, Allah ka halakar da maƙiya addini, wa ahlik man kana fi halaki rahatul muslimina. Duk wanda ya zamo wato tafiyarsa hutu ce ga al'ummar musulmi, to Allah ya tafiyar da shi, Allah ya halaka shi, Allah ya ɗaga musulunci da musulmai. Yawa, irin wannan zaka ta ganin waɗannan guraren a diwani Maulana Shehu Ibrahim yana ta faɗa. Yawa, da duk zaka na fahimta ƙarfin kishinsa ga addinin musulunci. Kaga ya ce abin da nake so in ga makiya addini sun rarrabu, sun kaskanta, in ga kuma tutar Islama, tutar musulunci ita take kaɗawa, take bugawa duk inda ka je ka ji kalmar la ilaha illallah. Yawa, wannan shine manufa da daga cikin manufofi na Maulana Shehu Ibrahim wanda ya kakkawo su a cikin diwani da yawa. Yawa, kage ya ce wata hafi qurayatul ila
رايات الإله ودينه
bi kaffi fatan yad'u li dini muhal. Yace tutar addini shine tutar Allah, wata hafi ta kada bi kaffi fatan a hannun wani saurayi ya ru'u da zai kira da dini ga wannan addinin na musulunci muhalli, yana mai kadaita Allah, yana mai cewa la ilaha illallah. Yace abin da nake so in gani kenan, ga karmar Allah, karmar musulunci ta daga.
ألا يا رسول الله يا أفضل الورى.
Shehu ya ce ala ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ya afdalal wala wara, ya wanda yake shine mafificin halitta, litusli shu'uni. Yace ya rasulullah ka gyara min lamarkana, duk shu'uni na ya rasulullah ka gyatta min shi. Lam ajid an, domin ban samu mabauɗa gare ka ba. Yawwa, babu wata mabauɗa gare ka, wai in kauce ma to ba zai yiwu ba.
فإني جار شاعر الباب خادم.
Yace ni fa jarun ne, ina mai fakewa ne ko makoci ne a hadar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina nan gare shi. Sha'irul babi, kuma gani mawaƙin sa ne, mawaƙi ne na kofarsa. Kullum abin da nake ambatarwa shine ban manzon Allah. Khadimin, ya ce gani kuma bara ne a gurinsa, ma'ana khadimin sa ne.
فإنك بحر الجود.
Yace haƙiƙa kai ya rasulullahi kai ne baharul judi, kogi na baiwa.
يا غوث مذنب.
Yace ya ga wasu murmuli, ya ne taimakon wanda yake mabukaci, wanda bashi da shi, to ya to gurin annabi. In ga gabanka da shi ka rasa, ka buga ka buga, to ta buga sayyidina rasulullahi. Annan sai ka samu wannan ko duniya da lahira. In ka ga ka rasa to baka je ƙofar annabi ba ne. Wanda yake cewa a cikin hadisi sahihi, shugaba yake cewa utitu mafatiha haba'in al-ard wa ju'ila fi yadi, duk mabudan taskar ƙasa Allah ya bani, Allah ya sanya mun su a hannuna. Kaga duk wani mabudan arziki ashe a hannun annabi yake. A hadisin Ibnu Abbas na Bukhari kuma yake cewa inni ana qasimun wa khazinu, ni ne mai rabo, ni ne ko mai taskacewa. Ma'ana taskar Allah a hannunsa take, shi yasa yake sunansa kanzul azami. Kullum muna karanta cikin Johara, babbar taska kenan, taskar Allah kenan, annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je.
فإن أبرق الأعداء يوما وأرأبوا.
Yace idan al'ada'u, wato maƙiya, wato suka yi walƙiya, shine ma'ana suka yi min barazana, Yawwa, yanzu in ka ga walƙiya ba barazana ce ta cewa ruwa zai taho ba, to idan su ma makiya suka yi min haka, suka yi min wata barazana,
وأرأدوا
kuma suka yi min cida, suka tsoratar da ni, suka nemi su firgita ni.
فإني جار المصطفى المتفضل.
To ni fa yana wajen annabi, jarul Mustafa ne, makocin annabi ne, ina tare da annabi almutafaddili wanda yake mai yin baiwa, mai yin fadala. Kaga ku tunda ina nan tsoron wa zan ji? Tsoron ba za ka ji tsoron kowa ba. Shi sa shi wato babu abu tashin hankali irin taɓa na Allah. Ka ce kai gaba da na Allah, ka ce wanda yake kan lamarin Allah, lamarin annabi shi za ka dinga suka, kana gaba da shi, to wannan faɗa kake da Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya nufin yake yaƙi da wani masoyin Allah na Allah, to Allah ya ce wannan sanar da ni yake yaƙi yake yi da Allah. A hadisin Tabarani kuma yake cewa man aza musliman faqad azani wa man azani faqad aza Allah, in ji shugaba. Duk wanda ya cuci musulmi yake cutarwa ga musulmi, ni yake cuta, wanda kuma yake cuta ta Allah yake cuta. Kaga masu karkashe musulmi, kaga ashe Allah suke cuta, fada suke da Allah. Ka ƙwace wayan mutum ka kashe shi, ko ka ƙwace mutum musulmi mumini ka tafi da shi jeji ka kashe shi, kaga yaki suke da Allah da manzon Allah. Duk masu yin wannan. Yawwa, ko ka samu mutum musulmi haka kawai ka dinga yaƙarsa dan bai ma ba, kana yaƙarsa tun kaga wani abu, wani alheri zai abin nan ka ture, in kaga wani alheri zai zo yayi wani alheri ka danne, in ya sharri kuma kai ta yayatawa. Duk wannan yaƙi ne da Allah. Musulmi mala na Allah wanda ya da Allah da manzon Allah, to ba a taba shi. Wannan dan kuma cikin musulman wanda suke shugabanni a cikin musulmai bayan Allah, wanda ba shi da kawa sai Allah sai annabi, kai ya kasa wannan ka ɗauko kanka tashin hankali, da la ba gammo kenan. Na muje.
وإن شبت النيران الحرب
Yace idan wutar yaƙi ta huru,
إنني
inna ni haƙiƙa ne ƙurar jika, ina sa rai da kai
أن الدهر
cewa mu bima azalin anha muna nesa da ita addahar tsayin zamani.
ومنك في الأسر والفتح
Yace wa minka, daga alfarmarka ne Nura ake samu fil hashari, wato a cikin lokacin da ake tashin alkiyama,
والفزع الذي تشير له
da kuma lokacin da firgicin nan da tashibul hulwul dani, wanda yara ma suke furfura saboda wannan firgicin, to sai a same mu a mafi girman masauki, a same mu tare da shugaba, duk da alfarman manzon Allah ne.
أرفعهم
Alayhi salatun lahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu wa da alu da sahabi kada alau da suka ɗaukaka kan kulla akmali dukkanin wanda yake mafi cika. Na'am. Wannan harafi na kafin kenan na kaulasan.
وفي الإشراك ولم يكن الأعداء قبل فيما من الأمر فإنه وأشكر ربي الذي أكرم فأفضل أتباعه زمنا وذلك منه الرسول والكتب الذين الأعداء بالدواء فلم هذا العبد منه محمد وقد أبكي عليه ثناء وذلك بيتي وأولي ومرسلي وإن مسني داء الحمد دواء وذاك أبي علي وقولي وجدتي وفي ثلاث منه وذلك السوى ونفسي وثروتي وعقدي وشركي منه بالسواء فلم أكن الشمس والقدر الشيء محمد ما به جلاء وقد شد بصري وهو فئاتي ومعي ولم أسمع عنه الذي بها ألا عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أتني وجلاء
Biha jalla wa jalla. Na'am.
الله ثم سلامه صلاة بها يبقي قلبي هباء عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها لم ألق بعد عناء عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ينال القلب منها جلاء.
Alhamdulillah.
عليه صلاة الله ثم سلامه، بسكني وأمراضي تكون شفاء. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة على الهادي تكون جزاء. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها به ينال جزاء. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحبه وصل بين الصفاء.
Na'am, qadarihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
كفيت الشهادي في الطريق أناء.
Yace ka faito ana sahabi ana'a, na isawa da almajirai na ana'an wahala fi ɗariƙi a cikin hanya ta saduwa zuwa ga Allah. Yawwa, na nuna musu hanya mafi sauƙi, shortcut. Yasa duk na yanke na raba su da sun musu da wata wahala, yadda da can za ga in mutum zai horar da kansa. Wato wani sai ya shiga jeji ya zauna don dai ruhinsa ya samu ya tsamfara ruhinsa ga Allah. Wani ka same shi malam ya shiga ɗaki ya zama baya fita in ba lokacin sallah ba. Yace to amma ni sai nuna sahabbai na ga kana gidanka kana zaune. Yasa ita tsarika wato tsarika ce akan tsarin malamiyanci. Babu zancen ka zo da wani abu da zai firgita al'umma ko ka zo da wani birkicewa. A ka zauna yadda kowa yake, kai aurenka, kuma mata huɗu za ka da kwarakware miliyan inda halin yi, wannan duk ba zai hana ka ba. Kana kan lamarin Allah, kana kan lamarin shi, haka kuma kana suluki, kana samun jazabi, haka kuma za ka sadi zuwa ga Allah. Yawwa, yawwa, to an nuna ma ta inda za ka bi, an nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana saduwa da nashi kenan ka je inda ake nema. Yawwa, ga hanyar Shehu Tijjani. Yawwa, kana fadawa shi kenan daman har wajen annabi za ta kai ka direct. Na'am.
وكل
Yace dukkaninsu sun samu muna'a abun buri bil jazabi ta hanyar fincikar ruhinsu. Yawwa, duk wanda ya zo ruhinsa ake fincika, ake ja a sada shi zuwa ga Allah. Na'am.
ولم يكن الأقدار تحصيل مثلها لدى العبد.
Yace mislu ma lizal abdi, kwatancin abin da yake ga wannan bawa min faidin na kwaranye na faidi wanda yake ƙayata sana'an wajen haske, walam yakul lil aqdab qabliya, to bai zamo ga aqdab fa gabani na ba. Irin abin da aka ba wannan bawan yawa na kwaranye na faida, ya ce to ba aqdab wanda suke gabani na to ce ba samu wannan ba. Yawa, yana magana duk akan wannan jazabi din. Yawa, shine faida kuma ka zo a jaka zuwa ga Allah, a sada ka da Allah, a sada ka da manzon Allah, shine faida. Ba yadda mu muka ɗauki faida mutum ya samu kuɗi, mutum ya samu nasha-nasha ba, a wannan kafare ma sun fi ga wannan. Yawa, ƙarfin a jaka zuwa ga Allah, kaga mutum yana kan tawaye, yana kan hijabinsa, amma yana zuwa ɗarfatar ainihin an yanke mai hijabin an tura shi zuwa ga Allah, ga manzon Allah. Wannan kuɗin an ga haka, kaga mutum sarki ne shi, ƙaƙitan sarki, ba ya ranka ba kowa, amma sai ga ya zama katon waliyi. Canja shi malam, wani mai kuɗi ne, amma yana zuwa shi kenan sai ga ya zama hadimi, ya zo yana sharan masallaci, ya zama na Allah, ya zama na shugaba sallallahu, ya zo kuma ba abin da yake kafa. Ai daban mamaki, kaga sarki yana sharan masallaci, sai ba kenan. Yawa, ƙarfin kuwa da za ka ja ruhin mutum ka watsa shi zuwa ga hadara fiɗar fata ainin. Mun ga wannan gurin manya shine faidar. Na'am.
وأذكر ربي ليس سريعا
Yace ina Goje wa Ubangiji na, laysa sirriya a kiran ni sirri na ba karara ba ne. Yawwa, to akwai bawan Allah da zaka ga bawan Allah ne, Allah ne, amma har ya zo ya gama ko matarsa ba za ta fahimce shi ba, ba kuma wanda zai amfana da shi, haka Allah ya kaddara. Wani kuma ka zo sai ka dan za ga ya samu ƙwallo ƙwaya ɗaya, almajiran nasa to wani kuma ga tarin almajiran da yawa, amma sai ga bai fi kwaɗe ba ko kwaɗi da ƙyar za su samu inda ake nufi.
Yace to amma ni sirri na ba haka ba ne, gashi nan ya watsu har ila yawmal qiyamati. Almajiran suna nan suna ta sirri cikin Allah, in dai ka fi kan manhajinsa, kan irin yadda ya dora sulukinsa, to ka sadu da abin nema kuwa. Yawa, sai dai in ka canja, saboda izini ne. Na'am.
وذلك من ذكر وسيل.
To shau ya ce wannan fa sirrin abin duk da ka soyar annabi ne, wa sirrihi da kuma sirrin manzon Allah. Duk abin da nake ga ma sirrin su shine soyayyar manzon Allah da kuma sirrin annabi.
فأكثر أقوال
Yawa, fa asgarin mafi kankanin mabiyana unnila fana'a, za ka same shi an bashi fana'i. Yawa, fana'i fi hadratul asma'i, fana'i fi hadratul sifati, fana'i fi zati. Na'am. Shi an ce fana'i wasu su ɗauka ka zama wani, a'a, duk ba haka ake nufi ba.
كذلك
Yawa, ai ba yadda za a yi mutum yadda kake bawa haka kake bawa. Yawa, duk abin a cikin zuciya ne, a cikin ruhi ne. Yawa, ruhun ne zai samu wani irin safa'i, wani irin kusanci zuwa ga Allah, shi kenan ake kiran wannan abin fana'i. Ba wai zama abin kake ba, ba haka ake nufi ba yadda wasu ke zata.
كذلك من
Wannan duk saboda soyayyar annabi ne wa sirrihi da kuma sirrinsa.
ترجيله الأمداء
Saboda jerantawa ta gare shi al'amda hayabbai, ya ce sai na tarar da tuta, na samu tuta.
في هذا الأرض محمد.
Yace kaga tsarakan wannan bawan, tsarakansa shine iksiru. In an ce tsaraka, kamar ka ce sinadari. To shi sinadarinsa wanda da shi yake yin komai, hubbu Muhammadin, shine soyayyar manzon Allah. Ka san kowane mutum yana da iksirinsa, wanda da wannan iksirin yake amfani da shi gurin cin manufarsa ko kuma taro da abin da yake buƙata. Yanzu wani za ka same shi tsarakarsa, iksirinsa bakinsa, da bakinsa ike maganganu, ike menene, ya shirya magana, yanzu da sai yana samu abin da yake nema. Wani za ka same shi iksirinsa wani asama'u ya samu, kullum ya je zauna ya ta jansa, ta jansa, yanzu nan sai ga nan hijabinsa ya tsaya, sai ga ana samun abin da yake so, wanda yana ganin kuma wannan ne yake bashi. Wani za ka samu iksirinsa wani laƙani ne, wani laƙani ya samu, yanzu in ya aikata aikata sai ga ya samu abin da yake so. Wani kuma iksirinsa za ka ji baki ɗaya iksirinsa shi yana ganin a cikin harkar ko da yake na kasuwancinsa, ta nan yake buƙatu, yake samun komai. Wani kuma ta ƙaɓɓan ƙanƙarin wani aiki da Allah ya hore masa ne yake ganin in ba ta nan ba, ta nan ne komai nasa, shine iksirinsa. Wani kuma 'yan jama'a da Allah ya bashi, kullum ijtihadinsa kan jama'an nan su tafi, ya samu wani mai kuɗi daga Abuja sai addu'a yake a kansa, to wannan shine iksirinsa. In suka tafi yana ganin zai abin nan, wani kaga mafi kaskancin iksiri ma kenan. To ya ce shi ko wannan bawa iksirinsa hubbu Muhammadin, san annabi. Ban ni da wani sinadari in ba soyayyar annabi ba. In ka riƙe jama'a me za su yi ma, in ka riƙe wane me zai ma, wanda zai mutu, duk rabu da su, ka riƙe dai abin da ba zai gushe ba, shine soyayyar annabi. Yace wakan ziya, ya ce taskata, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ya ce in ta yi masa kirari kirari, in ta yaban annabi, in ta ambatan manzon Allah, to ni a nan taskata take.
وذلك به
Yace to wannan, ita wannan soyayyar, to nan ne fa shine farin dinata,
وهو كثير.
kuma shine wato dir'ina, wato wa mikfari, da kuma wanda yake kwalkwalina,
وإن يختلف
ma'ana a nan kariya ta take. Wa in masani da'un, idan wani ciwo ma ya same ni, a jurhu dawa'a, shi dai a cikin soyayya da nake samun magani. In na samu ciwo, ko da kun ga a zahiri an ta magani, to a cikin duk soyayyar dai a nan maganin yake.
وذاك
Yace wannan shine kuma ɗa'ati, ma'ana irin abin da nake samu cikin ɗa'a, to ni a cikin soyayyar manzon Allah a nan nake ina samun wannan abin. Irin abin da nake na biyayya na ayyuka duk, to ina samun sa a cikin dai soyayyar annabi.
وصومي وحجتي.
Ya ce wasaumi tsayin zamani na shine da hari, wasaumi da kuma azumi na, abinda nake samu a cikin azumi na to shi nake samu cikin soyayyar annabi. Yanzu azumi me ake so ka fahimta a cikin azumi? Ma'ana ai ka rabu da dukkanin wasu shahawatu wanda suka miyagun shahawatu, ruhin ka ya tafi zuwa ga Allah. Yawa, ko kuma a'a rashin ganin ƙauna a cikin ruhinka. Duk wanne yana ganin abin da ake so ka fahimta hakikanin azumi. Yace to ni duk wannan yana cikin soyayyar manzo Allah, ina samun sirrin azumi a cikin soyayyar annabi. Zaka shine sauni din. Dan wani ya ɗauka ya ce to kaji ba azumin ma ba sa ya ci, sun ci azumin sa a nan yake, to bai su fahimta ba ne, ba haka ake nufi ba. Abin da ake fahimta a cikin ake samu a cikin azumi, to a cikin soyayyar manzo Allah ma ina samu a cikin soyayyar manzon Allah. Ruhi na yaya naka gabarin komai sai shi. Shine cewa da nake cewa wa zusti ya kallamta sala da na tafi maka, ita soyayya ci ta bincike ta da kake gina ina yin ta zuwa aikin haji, duk soyayyar annabi ce. Kan a zo ga umarnin da Ubangiji yayi na cewa aikin haji, damun soyayyar annabi ta ja ni, ko ba a yi umarni da aje maka bai, to ni in na tashi zan ta zuwa maka, ina ganin wannan guraren saboda a nan manzon Allah ya bayyana. Na'am.
وفيه صلاتي.
Yace sallata tana cikin sa, ma'ana wato irin abin da nake samu a cikin sallah to ina samun sa a soyayyar manzon Allah. Ba ya ce ita sallah qurrat wajen ila qurrata aini fi salati ba, to a cikin soyayyar manzon Allah ina jin sanyin idanuwana. Minhu niltu gina, ya ce daga gare shi kuma na samu wadatuwa.
وفيه وذلك حدثي.
Yace wannan fa shine harsi, shine sha'anin noma na, ma'ana abin da zan samu na wadata duk yana cikin soyayyar manzon Allah. Wahau bai haka nan ciniki na, duk abin da nake samu ake samu a ciniki to ina samun sa a cikin soyayyar manzon Allah. Yake haka nan wadata ta shine wadata ta, abin da duk wani mawadaci zai samu ita to ina samun sa a soyayyar manzon Allah. Shi yasa can yake cewa zalika mulkul lahi ba'u bi dirhami, wanda wata irin soyayya, wani irin mulki ne wanda ba siyan sa ake da kuɗi ba, ya fi ƙarfin kuɗi. Yawa, duk yadda kake da kuɗi kana mutuwa abin da ake ma an daina ma, ko yaran naka duk kowa zai watse kuma a zo a ci ganima har ƴaƴan naka. To amma ga mutum ya koma zuwa ga Allah amma ana girmama shi, ana sansa uwa yana nan, to yanzu kuɗi zai iya siyan wannan? To kaga soyayyar annabi kenan, sai addini. Yawa, yanzu shugabanninmu wato na musulunci tun daga kan can salaf irin su Imam Maliku da malamansu, yanzu hayyu kaddara su ake, girmama su ake, suka to suka to suka to har zuwa irin Maulana Shehu Tijjani, suka to har zuwa malamanmu na irin nan ƙasar. Idan ka duba za ga wanda suka yi wa addini hidima, suka ba Allah, suka bi shugaba, za ga girmama su ake saboda Allah ne kuma yi musu haka saboda addini da suka jingina da shi. Yanzu irin Shehu Busiri, zamaninmu da Shehu ya kai shi kimanin kusan shekara 100, kusan 600 ko zuwa bakwai, kusan ƙarni na bakwai yake, amma har yau ƙaddasa shi ake, girmama shi ake, manya-manyan malamai girmama shi suke, manya-manyan malamai sun ɗauki littafinsa na musulunci sun yi sharhi a kan littattafansa. In kaga wanda zai kyare shi, sai dai wanda daman maƙiyi ne ga janabin abin da yake yabo. Amma duk masoyi, manya-manyan malaman musulunci za ga sun ɗauki littafinsa sun yi rubutu irin su Ibn Hajar ɗin nan da sauransu, kuma sun kaiwa da kawowa a cikin shekara kusan 700 fa malam. Allah ya riƙe manzon Allah ya riƙe. Yawwa, to a wannan zamanukan an samu sarakuna manya-manya da masu kuɗi manya-manya wanda ko ɗuriyarsu ba ka ji, ko ɗuriyarsu ba ka ji. To shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya ce wa huwa sarwati, ni wato wadata ta ma a cikin soyayyar manzon Allah take. Dan soyayyar manzon Allah da kula da Allah da manzon Allah zai baka abin da duk wannan abin ba zai baka ba. Yanzu ba kwanan nan wani shugaba ya mutu a ƙasar nan ba, wanda ya mulki ƙasar nan? Eh, to muna na wata sai ga an zo an manta kuma ba ga shi ba ga kowa ma. Sai hira ta zo. Amma su wayannan shugabannin na addini har yau gashi zancen su ake. Ko mu masoya ba mu yi ba, makiya safiyin zancen su.
Abin yana damun su, maƙiyansu ma sun kasa manta da su, balantana masoyansu. To Allah kenan, to ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah. Yawwa, gidanka ma sai ya rayu. Ko kai ba malami ba ne, ko kai ba malami ba ne, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, ka taimaka wa al'ummar annabi gurgudun ikonka, to zuriya ka sai ta yi albarka. Ko a zahiri kana ganin ba haka ba, ka tafi ɗin, in ka tafi lahira to sai ka ga Allah a bayanka ya zo ya dafa wa zuriyarka, ya dafa a bayanka. Kai dai kakka cuci kowa, kakka cuci kowa, kula da addini, kakka cuci kowa, kakka zagi kowa, kakka ci mutuncin kowa. Ka tsaya a nan, ka dogara ga Allah, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka gani. To wannan shine babban arziki. Na wa akali ya ce cin abinci na da shana, ya ce duk yana cikin soyayyar manzon Allah. Minhu nultu, dake da gare shi kuma na samu koshi. Dan da ma'ana dai wato soyayyar manzon Allah ta zame masa komai. Shi Ibrahim kenan. Yandan Allah wanda yake cikin irin wani yake faɗan irin wayannan kalamai na soyayya, malam in kaga mutum ya kai ma hari, ai sai dai kuma wanda kamar akwai wani abu a zuciyar nan na faka. Yawwa, wancan satin makaranta baitin da yake cewa kazalika wuhubbi li ahlillahi ansari dinihi wa bugudi liman adahu fi kulli manhali. Yawwa, falastu uhibbu dahra shay'an suwa'ahu wa lastu adi ghayra ada'i mawli. Yawwa, duk inda kana son abu to zaka so abin da yake kiwaye da shi. Shi yasa duk masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallam zai so abin da yake kiwaye da shugaba. Kai ko da abin nan irin nan mubahati ne wanda shugaba ya amfani da shi, sai ka ji kana son wannan abin. Ba Anas ya faɗa ba, suka ji wanda ya gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa gidansa wata walima, ya ga shugaba yana bibiyar dubba'u yana ci, kamar irin su kulubutu. Anas ya ce falan azul uhibbu dubba min yawma izin, tun daga sannan na jini ma ina son dubba'u, tun da dai shugaba yana son sa. Kaga nau'in abinci ma in ka ji shugaba yana son abu kaza, ko ranka baya so, dole ne ka kallafa a kanka ka so. In kaga ka kasa, to akwai nufaka a tare da kai, ko kuma ce soyar shugaba bata kai yadda ake buƙata ba. Balantana kuma sahabbai ba, yanzu Abu Hurairah ba mu faɗa cikin Sahih Bukhari ba, yake cewa wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a shashin kasuwannin Madina, sai ya ga Sayyidina Hassan. Yana ganin shugaba, an ce shugaba sai ya rungume Sayyidina Hassan, ya ce Allahumma inni uhibbuhu, Allah ina son Hassan, wa ahibba man yuhibbuhu, Allah ka so duk wanda yake son Sayyidina Hassan. Ne Abu Huraira ya ce tun daga sannan babu wani abu da nake so a duniya irin Sayyidina Hassan. To haka kai ma ake so ka zama, ka zamo duk duniya ba abin da kake so irin jikin annabi, ƴaƴansa, sahabbansa, abin da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallama, a nan imani yake. Yawa, Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.